لتفتري علينا غيره.
To.
وإذا لاتخذوك خليلا.
Gaba dai.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Abinda Allah ya ce a nan wurin, kai ƙara mana gaba ma izan.
لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Wato a daidai aya ta 73 zuwa ta 75 ma da ya karanta cikin suratul Isra'i, abin da yake cewa a gurin shi Allah ta'ala yake wa in kadu, sun yi kusa, ko da yake aya ta samanta ta ce wa man kana fi hazihi a'ama, wanda ya kasance a nan rayuwa ta duniya makaho, ya toshe zuciyarsa, ya ƙi ganin gaskiya, ya ƙi yarda da ita, to fa huwa fil akhirati a'ma, a lahira zai zama makaho, wa adallu sabila, wanda yake mafi bata akan hanya. Wa in kadu, Allah yake ko da yake sun yi kusa, la yaftinunaka, su fitine ka kai annabi, anil ladzi auhayna ilayka, gabarin abin nan da muka yi maka wahayi, shine Qur'ani, za su so ka bar shi, litaftariya alaina gairahu, dan ka kirkiri wani abu gairahu wanda ba shi ba, ka kirkiri wata, kamar dai hadisai kenan, ka kirkiri wata magana da ba Qur'ani ba, alaina, ka jingina mana. Duk maganar da ba za a ce a Qur'ani take ba, sunanta gairuhu, abin da ba Qur'ani ba. To sun so ka kirkira kai annabi ka jingina ma addinin Allah. Wa idan da ka yi haka, ka kirkiri wata magana da ba ta cikin Qur'ani, latta ka zuka kalila, da sun riƙe ka masoyi. Mu kuwa mun samu tabbacin ba su riƙe shi masoyin ba, domin korarsa suka yi daga Maka suna neman kashe shi tafi Madina, dan bai yi musu abin da suke so ba, bai yi hadisin ba, bai kirkira ba, bai karantar da komai ba sai Qur'ani. Allah ya ce walaula, da ba dan an tabbata ka mun tabbatar da kai ba annabi, laqad haqiqa kitta ka kusa tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa gare su, shay'an qalila, da dan wani abu dan kankani, da ka karkata ka daka ta tasun kai me kenan, ka kirkiri abin da ba a cikin Qur'ani yake ba, da kai hadisi dan kada. Yace idan in ko da kai shi wannan dan kadan din ka kirkira, da annabi yayi hadisi ko kwaɗe ne, Allah ce la azaqanaka, da mun dandana maka dhi'fal hayati, ninki biyu na azaba a rayuwa, wa dhi'fal mamati, da ninki biyu na azaba a yayin mutuwa. Summa sanan la tajidu laka, ba za ka sama wa kanka alaina a gurin mu nasira, mai taimako ba. In muka riƙe ka ba mai kwatarka. Da annabi yayi hadisi ko mi kankantarsa. To su kuma wannan sun ce annabi ya Buhari shine Musulmi ma nasa ne, Tirmidhi nasa ne, Nisa'i, Ibn Majah, bai duk wannan hadisan duniya an ce annabi ne ya faɗe su.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب.
Wa ma huwa Wa yaquluna
من الكتاب. على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa inna minhum, wannan sura uku kenan, Ali Imran aya 78, kuma zaka kai mana har kan zuwa aya ta 80 ma. Ta 78 ya ce wa inna minhum, lalle daga cikin su su Yahudawa, la fariqan, akwai wani ɓangare wanda yaluna suke karkatar da alsinatahum, harshen su, harsunan su, bil kitabi, da wannan littafin, litahsabuhu, dan ku zaci abin da suke faɗa din, minal kitabi, daga cikin littafin yake. Wa ma huwa minal kitabi, Allah yake ba daga littafin yake ba. Wa yaquluna, suna faɗa ma su ce huwa min indillahi, shi abin da suka faɗa daga Allah yake. Allah yake wa ma huwa min indillahi, ba daga Allah yake ba. Wa yaquluna, suna faɗan alallahi, su jingina ma Allah alkaziba, ƙarya, wa hum ya'lamuna, suna sane. Kaga malaman tafsiri kenan, wa za su rubuta tafsiri su faɗi abu a gefen ayar dan ku ɗauka wannan ƙarin da suka yi ma a cikin bakin Qur'ani yake. Allah ce baya ciki. A gaba sai ce ma kana
لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم
tadarusun. Ma kana, baya kasancewa, li basharin, ga wani mutum kowaye, an yi utiyahu Allahul kitaba, a ce Allah ya bashi littafi, wal hukuma, da hukunci, wal nubuwata, da annabta. A ce annabi an naɗa shi annabi, mutum a naɗa shi annabi, a bashi littafi da hukunci, a bashi ofis na annabta. Sun masanan ya kula linnasi, ya zo ya ce da mutane, kunu, ku zamanto ibadan, bayi, li, a gare ni, ni ne mai kafa doka, ni zan faɗa In halatta in haramta, ni za ku bauta min dunillahi, koma da bayan Allah. Allah ya ce ba za a samu mutumin da zai haka ba, mutuƙa ya zama annabi ba zai haka ba. Walakin sai dai abin da ma'aikin zai ce, sai dai ce kunu, ku zaman to rabbaniyina, masu bautar rabbu, masu bautar Allah mai renon mu. Bima kuntum, saboda abin da kuka kasance, tu'allimuna alkitaba, kuna karanta na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuke nazari, kuke darasin sa a cikin Qur'ani. Amma ba zai ce ku bauta masa ba, kenan ba zai yi hadisi ba. A gaba sai Allah ya ce
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون.
Me ta mu ji da Allah?
أيأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون.
Allah ya nuna ka ji gurin nan. Sura 3 aya 80. Wala ya amurakum, Allah baya umarta ku an tattakizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa. Ba inda Allah ya umarce ku ku riƙe su arbaban a matsayin ababen bauta, su za su kafa doka, su za su umarni da hani. Ba inda Allah ya ce ai haka. Sai ce a ya amurukum, shin yanzu Allah ya umarce ku bil kufr, da me? Da kafirci. Ashe bin doka ko ta waye, mutukar ba daga Allah take ba, ta Allah ba, ko ta annabi ce ko mala'ika, kafirci. Balle ma ba sa yi, ba sa ma kafa wata doka, su ba sa karantar da wani abu sai littafin Allah. Ba da bayan iz antum muslimuna, kuna musulmin, Allah ya umarce ku kafirci. Bauta wa mala'ika ko annabi kafirci me? Bauta bin umarni da barin hannu. Kaga wannan aya ta ƙara fito da mu fili, ta ƙara nuna mana hadisan nan, wato mu kyamace su iya kyama, ba daga annabi ke ba. Ƙarya ce makaryata suka rubuta kawai, suka liƙa wa annabi, suka ce shi yayi dan mu bi mu halaka, suna neman abokan tafiya wuta tare. Amma har kullum muna gaya musu, in addini ne to a zo a wayar da kanmu, a nuna mana yadda hadisan nan suka kasance daga bakin Annabi Muhammadu alaihi salam, bayan ga ayoyi Allah na jan kunnansa, kai ya masa ƙari, kai ya masa rage.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
To. Nan kan izu na 46 kenan, sura 6 aya 111, kuma sai ka kai mana har wajen aya ta 115. Tun daga ta da yawa, bari muka rufe da wannan sai mu dora ko. Walau annana, Allah yake idan da a ce mu din nazzalna ilaihimul mala'ikata, mun sauka musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, matacce ya musu magana, wa hasharna alaihim, muka tara musu kullu shay'in, dukan komai, kubulan, tari tari, ma kanu liyuminu, ba za su ba da gaskiya ba, ba su zaman to za su imani ba. Komai Allah ya musu ba za su imani ba, sun toshe zuciyarsu. Illa an yasha Allah, sai abin da Allah ya so, walakin aksarahum, sai dai mafi yawan su, ya jahaluna, suna jahilta, ba sa sani. To gaba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Walau sha'a
ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah yake wa kazalika, haka nan ne, ja'alna, muka sanya, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi. Amla yawa yawa amla adalla yawa san. Eh, ya fita. Wa kazalika, haka ne, ja'alna, muka sanya, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi, aduwan, muka sanya masa maki, shayatin al-insi, shaydanan masu mantuwa, wal jinni, da rikitattu, yuhi, suna yin wahayi, sako kenan, ba'dhum, junan suna yin sako, ila ba'din, zuwa ga juna, zukurufal qauli, da magana kawatacciya, magana mai kyau, gurura ta rudi. Kaji an faɗi magana kawai gaskiya, a ce manzo Allah ne ya faɗa, kace Allahu akbar, Allah ya ce rudi ne, ba shi ya faɗa ba. Walau sha rabbuka, inda Allah mai ranka ya so, ma fa aluhu, da ba su aikata shi ba. Fa zarhum, ka ƙyale su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira na ƙarya. Gaba.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Walitasga, za ta karkata, ilaihi, zuwa gare shi, wannan kawataccen zancen wanda ba daga Allah ba. Me ce za ta karkata zuwa gare shi? Afidatu, zukatan, allazina, waɗanda, la yu'minuna, ba sa ba da gaskiya, bil akhirati, da lahira, wal yardahu, za ma su yadda da shi, wal yaqtarufu, za su kamfaci, ma hum muqtarifuna, abin da suke su masu kamfata ne, za su yi aiki da irin wannan abin. Shi ko sai Allah ya ce kai,
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
To.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمونه أنه منزل من ربك بالحق.
Sai ka cire hudin wallazina atayna humul kitaba.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
Haka.
فلا تكونن من الممترين.
Watan mat.
كلمة ربك صدقا وعدلا. لا مبدل لكلماته.
Haka.
وهو السميع العليم.
Allah yake da Annabi alaihi salatu wasallam, afa ghairal lahi abtagi hakaman, ka gaya musu wato yanzu wani wanda ba Allah ba shi zan nema hakaman mai yi mun hukunci, wa zai ce ga yadda zan sallah, ga yadda zan azumi, ga yadda zan aiki haji, wani wanda ba Allah ba shi zai tsara mu? Wa huwa allazi, alhali shi Allah shine wanda anzala ya saukar ilaikum zuwa gare ku alkitaba da littafi Qur'ani kenan, mufassala dalla dalla, abin rabewa daki daki. Qur'ani ba abin da yake a dunkulen an karanta za a gane idan ya kiyarta. Amma malaman hadisi dan abu hadisi ya ce Qur'ani ba a fahimtar sa sai ka bi ta hadisi. Shi kuma Allah ce littafin mufassala daki daki, wa very clear, perfect, complete, dalla dalla, fully detailed. Yace to wallazina waɗanda atayna humul kitaba muka ba su littafi, ya alamuna su suna sanin annahu cewa lalle shi Qur'ani munazzalun abin saukarwa ne min rabbika daga mai renanka Allah bil haqqi da gaskiya. Fala takunanna kaka zamanto minal mumtarina cikin masu kokonto. Wa tammat ta cika kalimatu rabbika, kalma ta Allah mai renanka ta cika tun annabi na da rai da aka saukar da Qur'ani. In dai kalma ta Allah ce to ta cika a Qur'ani. Duk wacce ba Qur'ani take ba, ba kalma Allah bace. Sai dukan bisa gaskiya wa adalan da adalci. Yace la mubaddila, babu mai musanyawa li kalimati ga kalmominsa. In ya ce ga yadda yake son ayi alwala to kada wanda ya canja, ga yadda za a yi sallah kan wanda ya canja mishi. Wa huwa samiul alim, shi din mai yawan ji ne mai ilimi. Da haka in ma kun canja yana jin ku, yana ganin ku, ya sani.
To yanzu akwai tambayoyin da bai dace na lokaci ba saboda ba hanya ɗaya ba ce da shi ɗan gungu. Yanzu zan ma tambaya akan naka.
To raka'a an ka tambaya a raka'a ni ma zan ce ban san ta ba raka'a. Kuma ina gaya wa su masu raka'o'in mutuƙar Qur'anin za su bi da gaske to su daina raka'o'in nan. Wannan raka'o'in ba Qur'ani ne ya kawo su ba, littattafai ne wajen Qur'ani.
Da Qur'ani ya kawo da mutum zai sallah.
Da farko kamar yadda na gaya maka ita sallah ayoyi 93 ne suke zancenta a cikin sura.
Sai mu haɗa ta gaba ɗaya sallar da arwalla.
Eh dama a cikin izu na 50 suratul ma'ida sura ta 5 daidai kan aya ta 6 a nan Allah ya fara zancen na alwalan wanda haɗe take da sallah dama. Ni alwalan ma bana faɗa faɗa ta domin a Qur'ani ba alwala aka ce. Me ma aka ce a gurin? Ya
أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Irin wannan guda 89 ce a Qur'ani. Ya ku wanda suka yi imani, su ake kira? Masu imani. Allah zai sa su wani aiki. Yace idza qumtum, in kuka tashi ila salati zuwa ga sallah. Kaga aikin sallah ne ma gaba ɗaya za a yi yanzu. To in kun tashi yin sallah mataki mataki, matakin farko shine faghsilu wujuhakum. Ashe wannan aikin ma part of sallah ne ma. Sai za a yi sallah ake alwala. Su ko waɗancan in za ka yi bacci ma akwai alwalar bacci, akwai alwalar yin jima'i, in za ka hau bishi akwai alwala, in za ka hau abin hawa akwai alwala, in za ka mutu ma akwai alwala, in za ka mai akwai. To mutum ya ma mutu ma an masa alwala, ya kace sallah ne. Iko Qur'ani in dai wannan wanke wanken ne to part of sallah ne, sai za a yi sallah ake yin sa. Iza ajaru da ka gani yawa. Iza idan qumtum kuka tashi ila salati zuwa ga sallah, sai Allah ya ce to fagasilu wujuhakum, ku wanke fuskokin ku. To kaga kiran da aka yi masu imani, iza ya ku masu imani, masu imani aka kira. Iza idan qumtum kuka tashi ila salati zuwa ga sallah, to fagasilu ku wanke wujuhakum fuskokinku, In za ku yi ne, in za ku yi sallah. Kaga shi lafazin alwudu, alwalan ma mun ba mu san sai babu shi. Kawai in za mu yi sallah Allah yake mu wanke fuskar mu. Kenan in dai kai mai imani ne, in za ka yi sallah me za ka fara wankewa? In ji wa kuma? To da ka mutum ya fara kwakwale kwakwalen hanci da yana yi. To ya tabbata allura ta tono kalma.
Duk da irin haka ne.
To wanda yana yi ba mai imani ba ne. Dan mai imani abin da ya ce, abin da Allah yake yawa. Ta ce me?
Ta ce to.
To je ka mai imani je ka dawo. Jama'a bismillah. Yace idan qumtu a menene qumtu ila salati. Idan kuka tashi zuwa ga sallah, fa gasilu wujuhakum, wanke fuskokin ku. In dai kaga mutum zai sallah, kaga ya fara wanke fuska, to mai imani ne. In kaga ya wanke wani guri wanda ba fuska ba, ya fara da wani guri, wallahi ba mai imani ba ne. Wannan ba Allah ne faɗa, ba ni ba ne.
Ranar zai yi a ranar ga masa ce kar ka yi irin tamu. Sai ya ce ba zai babba daga kawai sai na ga ya fara wanke hannu ya kufura baki ya sha ƙarar shi to muna tare.
Yace fa gasilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ila marafiqi, zuwa elbow. A wanke fuska, a wanke hannu zuwa elbow, hannayen duka biyu. Kaga aiki na biyu kenan, step na biyu. Step na uku, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. Step na huɗu, wa arjulakum, ku wanke kafafunku, ilal ka'abaini, zuwa idan sawu biyu nan. Wallahi alwala ta Allah, wato da ka ƙara wani abu akai ka bata yake, in ka rage nan ma ka bata shi. Allah ta yi fastaqim
كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Sura ta 11 aya ta 112, suratu Hudin alayhi salam. Allah ke fastaqim, ka tsaya cak, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, da duk wanda ya tuba tare da kai yadda zai bi kai addini musulunci irin naka, ya tsaya bisa umarnin Allah. Wala ta ɗagau, kada ku ƙetare iyaka. In aka ce uku to uku, huɗu hudun, biyar biyar, shida ɗaya ɗaya, yadda Allah ya ce to ka tsaya haka. Innahu lillahi, shi Allah bima ta'maluna basirun, mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Kaga wannan ita ta sa na yadda nan nutsu cewa annabi mai biyayya ga Allah ne, dan haka lalle lalle har ya mutu haka yake yin alwalarsa. Wanke fuska da wanke hannu zuwa elbow, shafa kai da wanke kafa zuwa idan sa. Daga nan ba in mutum ya miƙe tsaye zai sallah, a cikin Sabbi sura ta 87 kenan, sai Allah ce qad aflaha
من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Allah ce qad haqiqa aflaha, ya ci nasara, man tazakka, duk wanda ya tsarkaka ya ci nasara. Wa zakara sma rabbihi, shine wanda ya ambaci sunan mai renansa, fa sallah, ya kama sallah. Kenan ka tayi zaka sallar, sunan Allah zaka ambata sai ka kama sallah. Su kuma biya sifar da ba na Allah ba, ai ba haka ke ba. Zaka faɗi sunan Allah, ka ce qad qabul salati, ka kira menene, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka hada hadin sunan annabi Muhammad ma. Shi annabi Muhammad ba a bauta masa, sallah kuma bauta Allah ce. Da ma Allah ya ce a hada sunansa da na annabin ne an za a yi sallah sai a hada. Amma ya ce wa zakara sma rabbihi fa sallah, ya ambaci sunan Allah ne renansa yayi sallah. Bismillahir rahmanir rahim, sai ka kama sallah kawai. Kuma as-salatu ma'anarta prayer, addu'a, roƙo ne za ka yi, kai ta roƙon Allah. In kana tsaye kai ta roƙon Allah, ka gaya ma Allah buƙatunka. Ba sai aka ka karanta Fatiha da sura ba, domin kace Fatiha da sura za ka karanta, shi Qur'ani nan littafi ne na umarni da hani da labarai kuma. To in ka ɗauko in ka Ka riƙa ba Allah labari.
Shiga wani fanni za ka zo ka yi ta labari.
Ka gani, yanzu kana tsaye a gaban Allah zaka kana sallah, kana ce ma Allah qul huwallahu ahad, me kake kenan?
Sai Allah ne.
Wa kake gaya kenan? Kace Allah ya ce.
ألم نشرح لك صدرك.
Kaga Allah ne yake alam nashara laka sadrak, yake da Annabi Muhammad alaihi salam, ba mu muka buɗe maka kirjinka ba. Kai din sai kake ga Allah kuma a sallah, wai ba mu ne muka buɗe maka ƙirjinka. Allah karatu da jama'a biyu ne da aka yi muku.
ووضعنا عنك وزرك.
Muka sauke maka kayan nauyinka.
الذي أنقض ظهرك.
Wanda ya tankwarar da bayanka.
ورفعنا لك ذكرك.
Kira sunan Allah kuma kana wani abu daban.
Kana ba Allah labari.
Labari gaskiya ne.
To.
To malam, shi ka'idan da yanzu.
Ban ga ba in ka gama addu'a, addu'ar da kake in an ce kakka bayyana, kakka ɓoye. A cikin sura 17 aya 109 ya ce wala tajhar
بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana addu'arka, wala tukafit biha, kar ka ɓoye ta, wa butagi bayna zalika sabila, ka nemi hanya tsaka tsakin haka, baka bayyana ba, baka ɓoye ba, rada rada rada. Su ko waɗancan suka ce ka bayyana raka'a biyun farkon magariba, raka'a biyun farkon isha, da raka'a biyun asuba, da sallar juma'a, da sallar idi karama da idi babba, da ashan, da tarawih, da duk waɗannan duk bayyana kafin su ake. Yace wala tukafit bi, kaga an saba wannan ayar farkon ta, wala tukafit bi, kar ka ɓoye. Aka ɓoye raka'a ɗayan ƙarshen magariba, raka'a biyun ƙarshen isha, raka'a hudun azhar da hudun la'asar da aka yi sabo da sallar gawa. Shi Allah yake duk sallah kar ka ɓoye ta, kar ka bayyana, ka yi ta tsaka tsaki, kus kus kus, rada rada rada. Sura 17, suratul Isra'i, aya ta 109. Yayin da ka gama roƙon Allah, ka gama gaya masa buƙatunka, sai ka durƙusa ka sa goshinka a ƙasa, shine kai ruku'u, kai sujada.
A lokaci ɗaya.
Eh, duk annabawa haka suka yi, har annabi Muhammad haka Allah yake yi sallah. To kaje da muke sallah.
هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Fanadatu
ملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا
بكلمة
من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Kaga a sura ta uku kenan, Ali Imrana, izu na 55, izin kula unabbi'ukum, daidai kan aya ta 38 zuwa da 39. Hunalika, a can masallacin ne kai zo da a Zakariya rabbahu, annabi Zakariya alaihi salamu ya roƙi mai rinansa Allah. Qala rabbi, ya ce ya mai rinuna, habli, ka hore min min ladunka, da gare ka, zuriyatan tayyiba, zuriya tsarkakakkiya. Yana neman Allah ya bashi da saboda shine matsalarsa, shine damuwarsa. Innaka sami'ud du'a, Allah kai ne mai jin addu'a. Fanadatu mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi, wa huwa, alhalin shi Zakariya, qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana sallah. Kaga roƙo yake a bashi tashi, Allah ce sallah fa yake. Shikenan, lalle in za a yi sallah nan tashi addu'a yake, ka ga wa Allah kukanka. Ka gani ko? In ka gama faɗa sai kai sujada. A cikin izu na 27, izin ya ayyuhan nasu taqu, suratul Hajj, sura 22, aya ta 26, Allah ya ce wa izba wa ana li Ibrahima.
لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Wa dahir
بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
والقائمين. Wa iz, yayin da bawa ana muka saukar li Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, makanan baiti, gurin ɗakin nan. Allah tushrik bi shay'a, kar ka haɗa da kowa. Wa dahir baitiya, ka tsarkake ɗaki na, lit-ta'ifina, ga masu kewayawa, masu ɗawafi, wal qa'imina, da masu tsayawa, war ruka'i, su durƙusa, ruku'u kenan, as-sujudi, su sujada. A tun zamanin Annabi Ibrahim tsayawa ake a yi ruku'u, a yi sujada, haka sallah take.
To haka mutum ya tsaya in
Yayi addu'a.
Sai ya tafi sujada.
Eh.
Ba zai miƙe ba, sai ya tafi sujada.
Ai ruku'un ma ka sa gwiwarka a ƙarshe ne ruku'u. Shi wannan kama gwiwa.
Ba zai kama gwiwa ba.
A'a, wannan ba
Mutum ya tsaye kawai zai tafi sujada.
Eh.
To zai tafi sujada, shi kenan ya ƙara sallah.
In ya ruku, in ya sa gwiwarsa a ƙasa, ya sa goshinsa a ƙasa, ya gama sallah. Da ya ɗago shi kenan.
Da ya ɗago shi kenan.
Ya gama sallah.
Ya tashi.
Kwarai kuwa.
To.
Shi ko Shamsu in ya zaman tahiya ka ce kamar aya.
Abin na je yaro ka dawo ko za mu dan takaita zuwa kuma gobe.
Ba damuwa. A to an wish ni ban gaji ba. In ku ɗan ɗin ku ya koye shi kenan.
Ina ma ni saboda kai nake ji.
Ni ba abin tausayi ba ne. Wallahi mu kwana a nan.
To yanzu malam, maganan sallar Juma'a. Sauraron shaukiran magana akan ɗan kasuwa aka saukar da aya. Ana magana da su ne. To shi ne tambaya kenan, sallar Juma'a ɗan kasuwa ne ta wajaba kawai ko kuma duk wanda baya kasuwanci ba ta wata shafe shi ba? Shi ne ke so a mun bayani a kanta.
Sallar
Juma'a ba?
A ni ka da san da abin da na gaya Sai maka ne ana kira ne da mutanen da suke gafala, za su suke
Eh. Suke kasuwanci a ranar ko? A ranar Juma'a din.
A wannan lokacin na ranar, na wannan rana.
Na wannan ranar.
Yawwa.
Tunda ba okay, kamar lokacin sallar ranar kenan.
Na a'a, normal sallah ce.
To dai bari malamin bayani a kanta.
Yawa, to ai ce da ce.
A to ai ni ban san da san ba, kai ne muka yi magana da kai.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
To fa.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan aya ta 8 kenan a cikin sumunin farko, rubu'in farko cikin izu na 5, izin yusabbihu lillahi. Suratul Juma'ati, sura ta 62. Maimakon aran ma ya faro kan zancen sallar Juma'a, sai yake so ya mana wa'azi tukun. Kul, Allah ya ce, innal mauta, lalle ita mutuwa, allazi wannan wanda tafiruna minhu kuke gudunta, to fa innahu, lalle shi wannan mutuwan, mulaqikum, mai haɗuwa da ku ne, wallahi kowa ya mutu. Summa sannan kuma me turadduna, za a juyo da ku zuwa alim ila alimul gaibi, zuwa ga masanin abin da ke ɓoye, wa shahadati, da abin da yake a fili. Allah kenan ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ke fili. Fa yunabbi'ukum, ya ba ku labari tiryan tiryan, dalla dalla, bima kuntum ta'maluna, da duk abin da kuka zamanto kuna aikatawa a duniya. Gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Da su ake kenan, musulmi ko? To da ni da kai a cikin su?
Ina ciki.
Ba ma ci.
To ya ayyuhal ladzina amanu.
Kai ma da mun ci gaba zaka san baka ciki. Ni dai na karanta gun na kuma tabbatar bana cikin su. Ba wai ni ba allazina amanu ba ne.
Na sani.
Bana cikin waɗannan allazina amanu da ake magana, saboda na ga ma ya allazina amanu guda 89 ce. Akwai allazina amanu waɗanda sun shafi iya allazina amanu ne waɗanda suke tare da annabi lokacin da yake da rai.
Ba ruwanmu da su kenan.
Ka bai shafi ba.
Su bai shafi mu ba.
Eh. Ba misalin bari baka biyu ko uku suna ɗan dama. Kaga an ce yanzu amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi illa an yuzana lakum, yawa sai an ce ku je ku ci abinci. Da ni da kai a gurin ka bar shafi ba. Yanzu amanu la tarfa'u aswatakum, yawa, fawqa sautin nabi, ya ku masu imani kar ku daga muryanku sama da ta annabi. Kaga ba da mu ake ba.
Haka ne.
Da sauransu dai. To wannan ma tana a cikin su, saboda wasu mutane ne na zamanin annabin suka yi wani abu sai aka ja kunnen su. Yace ya zana amanu, ya kuma imani, iza idan nudiya lis-salati, aka yi kira domin a je a yi sallah, min yawmil jumu'ati, daga yinin jumu'ati, yinin taro, yini ne na taro, taron cin kasuwa. To fas'au, ku yi gaggawa, ila zuwa zikirin lahi, ambatan Allah, kowa ya tafi yin sallah. Wa zarul bai'a, ku bar me sayarwa, duk mai kaya ya rufe shago a daina sayarwa. A shi kaga wannan ana magana da masu kasuwanci, aka ce ku bari wa zarul bai'a zalikum, yin haka ku bar ciniki ku tafi sallah, khairul lakum, shefi muku alheri, in kuntum ta'lamuna, in kun zamanto masu sani. Gaba sai ce
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا.
Tofa.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Kuri.
Yace fa iza, idan qudiyatis salatu, aka kare ita sallah, dama yawmul juma'a ta aka ce a cikin yinin juma'a. Shi ko mai sallah irin wannan ta hadisi a cikin yinin juma'a sallah kala biyu yake, akwai azhar, akwai la'asar, ko ba ka ba? Shi kuma Allah a nan bai ce azhar ba, bai ce la'asar ba, ya ce sallah a cikin yinin juma'a. To kaga in ka ɗauki azhar sai ka gaya mana ya akai ka gane azhar ake nufi ba la'asar ba. Ni ko da dama a cikin yini sallah ɗaya nake, banda matsala. Lalla ba ka professor, haka ne yawa. Sai ce to in fa'iza idan qudiyati salatu, aka ƙare sallar, ita wannan sallar dai ta cikin yinin juma'a, fantashiru, sai ku watse, fil ardi, a cikin ƙasa, wabtagu, a je a ci gaba da nema, min fadlillahi, daga falalar Allah. Sai kowa je buɗe kantinsa. Wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, ko ku ci nasara. To dalilin wannan jan kunnan Allah zai faɗa yanzu a gaba. Yace
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Qul
ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Wallahu
خير الرازقين.
Sura ta ƙare. Yace su waɗannan masu imanin da ake magana a kansu, wa'iza, duk lokacin da ra'au, suka ga tijaratan, tijara, abin neman kuɗi, tijara, aw lahawan, ko wasa na shagala, lahau, wasan shagala irin na kasuwar ƙauye ba, wasan shagala, wasa da biri, wasa da menene, wasa da menene. In suka ga tijara ko lahau, wasa na shagala, in fabbu ilaiha, sai su tafi gurin, wata rakuka, sai su barka kai annabi, ƙa'iman, a yaya, a tsaye kai kaɗai. Yanzu da ni da kai, ina kyautata maka zato cewa ni da kai na tabbatar aka ce ga annabi Muhammadu, wallahi ba lahau ba, ko wasan siduku ake,
Gaskiya ne.
Wallahi ba za mu bar annabi mu tafi gurin ba.
Yana da wahala.
To ashe kenan ba ni da kai ba ne a nan gurin. Ko a zamanin annabin ba musulmin ba dukkan su ba ne aka yi wajen kunnan nan. Waɗanda suka yi wa addinin su rikon sa kai na kashi, ba su riƙe sallah da muhimmanci ba, har kasuwanci ko kuma wasa zai shagaltar da ku, ku tafi gurin ku bar annabi a tsaye. Waɗannan ai ina wannan abun ya fi sallah a gurin su. Za ma ka ji abin da Allah ya ce a gaba. Yake in fazu ila, sai tafi gurin, wasar kuka kai masu barka a tsaye. Kul, annabi faɗa musu, ka gaya musu, ma inda Allah, abin da ke gurin Allah in an je an yi sallar, khairun, shi yafi alkhairi, min lahawi, daga wancan wasan na shagala, wa min tijara, da kuma wancan tijara. Wallahu, shi Allah, khairur raziki ne, shine mafificin masu arzutawa. To ka ƙarshen surar shi ya fassara mana farkon zancen karatun sallar juma'a. Ba inda Allah ya ce as-salatul, ya ce salatil jumu'ati, sallar juma'a a Qur'ani ba gurin. Sannan su masu ku masu bin littattafai, ko ce su ko kuwa ran Asabar a zahar raka'a nawa ake ta? Hudu. Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, da raka'a huɗu ake. Ranar juma'a sai ai nawa?
Biyu.
Kuma sallar nan ta waye? Allah waye riki Allah ya dora ka tambaye su, kai ba na son tambaye ka, amma tambayi masu littattafai, malaman, wai da Allah a ina ne inda za mu buɗa mu ga inda Allah ya ce ya yi rangwame ya rage raka'a biyu a yinin juma'a? Ka ji wannan? Ke ne ɗaya tukun, ai ban gama ba, kana so ka ci gaba. Na biyu, na sani tun da na yi kuma na karanta, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba da Alhamis, sallar azhar karatun ta ɓoye ake, amma ranar juma'a bayyana ake yi. Shi ma wallahi zan so in san ina Allah yake a haka. Na uku, in ƙara ko wurin bataka da zan ƙara da sai in ce ita Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, a zahar in ka samu a cikin jam'i raka'a nawa za ka yi?
Raka'a huɗu.
In ka rasa jam'i za ka yi rama, nawa za ka yi?
Duk dai huɗu ne.
Hudun da ka rasa za ka rama. Ran juma'a in ka je ka samu juma'a a cikin jam'i nawa za ka yi?
Biyu.
In za ka rama fa?
Hudu.
To ya aka haka? Ya aka haka? Shi ma duk in Allah ne ya ce, wallahi zan so in sani. In an ƙara ɗaya? Allah. Da sai in ce azahar da ni da kai da Shamsu mu uku za mu iya yin jam'in ta. Azahar, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Amma ran Juma'a ko mun kai mu shida ba za mu yi jam'in ta ba. Kuma za mu yi jami'i azahar a nan ɗakin, amma Juma'a ba za mu yi ta nan ba. Duk irin wannan ya kamata a tambaye su da Allah, in Allah ne ya shimfiɗa wannan tsarin a nuna mana, in annabi ne ya shimfiɗa to a nuna mana annabi ne, eh, to shi kuma waye sa shi yayi haka? Mu ga ayar ko ba haka ba? Yawwa.
To malam, malam ya ce ba ka yin sallar gawa. To yanzu misali mamaci ya mutu ana binnewa?
Eh, ana binnewa.
To ina ne kuma ka samu inda za ka binne?
A binne din ba Allah ya ko iki.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Qala
لأقتلنك.
To fa.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
A cikin sura ta 5 Ma'ida aya 27 Allah ya ce watulu alaihim, annabi karanta musu naba'a labari na ibnai Adama, ‘ya'ya biyu na Adam, mutane biyu, ‘yan Adam su biyu, ka ba su labarin bil haƙƙi da gaskiya. In an yi lokacin da ƙarraba ƙurbanan, su biyun suka kawo dukiyar baiko ta kusanci, suna neman kusanci zuwa ga Allah. Fatu qubila, sai aka karɓa min ahadihima daga ɗayan su, walam yutaqabbal min al-akhari, ba a karɓa daga gurin ɗayan ba. Ƙala, wanda ba a karɓi nasan ba sai ya ce la'aqatulannaka, lalle tabbas sai na kashe ka. Ƙala, wanda aka karɓi tasan sai ya ce inna ma abin sani kawai ya taqabbalu Allah, Allah na karɓa ne minal muttaqina daga masu tsoron sa. Gaba.
إن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Inni
أخاف الله رب العالمين.
La'in lalle idan basatta ka shimfiɗa ilayya zuwa gare ni ya daka hannunka, ka shimfiɗa hannunka a kaina litaqatulani dan ka kashe ni, in ji wanda aka karɓi tasan ya ce to ni ma ana ni ban zamanto bi basi ɗin yadiya mai shimfiɗa hannuna ilaika zuwa gare ka li aka tulaka dan kashe ka ba. Ai kisan kai haramu ne, ni ba zan iya kashe ka ba. Inni lalle ni akafullah, ina tsoron Allah rabbal alamin mai renan duniya. Dan haka
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Wa zalika
جزاء الظالمين.
Inni bai shiru bai ce lalle ni uridu ina nufin an tabu aka koma bi ismi, ka waye gari wato da zunubi na, wa ismika da zunubinka, fatakuna sai ka zamanto min ashabin nari cikin ma'abuta wuta. Wa zalika haka din kuma Allah yake jaza'u zalimin shine sakamakon azzalimai. To
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Faɗawa lahu nafsuhu, sai zuciyarsa ta raya masa, shi wanda ba karɓi nasan ba, qatla akhihi kashe dan uwansa, fa qatalahu sai ko ya kashe shi. Asha fa asba sai waye gari min al-khasirin cikin wanda suka yi asara. Dan haka
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Qala
يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من
minan nadimin. Yanzu ga mutum an kashe shi. Fa ba'atha Allahu sai Allah ya aiko, kaji aike daga Allah, Allah ya tayar musamman ya aiko da guraban hankaka da ya zo ya bahasu ya dinga yin tono fil ardi a ƙasa. Ashe daga an mutu sai ku ɗau diga kawai. Yace da kashe mutumin sai Allah ya aiko hankaka ya fara tono a ƙasa. Dan me? Liyuriyahu, saboda domin shi Allah ɗin ya nuna wa mutumin nan kaifa yadda yuwari zai sitirce sau'ata akihi gawa ɗan uwansa. Ashe in an mutu binne mutum ake.
Ba wanka ba kuma kawai sai an binne.
A kuma da kuke wankan ina son ku gaya min aya da Allah ya ce ku yi.
Misali ai shi ne.
Yanzu dai ni na ga aya ga tara karanta maka cewa in mutum ya mutu a haƙa rami abin ne shi.
Ga aya. Wanka har turare ake sawa, shi ko ba ango ba. Kuma riɓewa zai zama ƙasa. Wankan ina aya, sallar da ake masa ina aya, alwalar.
Shi malam baya yin haka duka.
To ai ni ba mai taɓa yin mutu ba tukun. Wani ya tambaye, nace to kamar hina eh an mutun tukun naka gani. Aka ce to ni in na mutu ya za a yi? Nace bari ha mutun tukun. Kai ka matsa ma mutu kenan. To ba zan mutu yanzu ba. Ka gane ko? Idan ya gwada, dan Allah ya gwada masa kaifa kaka yuwari zai sitirce sau asa aki ga dan uwansa. Kala sai ce ya wailata kai cuna. A ajast yanzu na gajiya an akuna in zamanto misala hazal gurabi, kamar wannan hankakan, a ce hankaka bi ne hankali. Fa uwari ya sau ata aki in sitirce ga dan uwana, fa asbaha minan nadimina, sai waya gari na cikin masu nadama. Kaga wannan kiliyali Allah ya ba mu picture na jana'iza. In mutum ya mutu a haƙa rami, kuma aka sa shi yawa, summa amatahu fa aqbarahu, summa idza sha'a ansharahu, summa amatahu. Allah ne ya kashe mutum, da kashewa fa aqbarahu, ya binne shi a kabari. Da ka mutu sai kabari. Yi maka sallah, me ake cewa ne a sallar gawan ne? Ba roƙon Allah yake gafarta maka ba? To in baka yi aikin gafara ba, Allah ya ce a suratul Najmi:
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Am lam yunab, aya ta 36, sura 53. Am lam yunabba, shin ba a ba ka labari ba ne bima fi suhufi Musa, abin da ke cikin littafin Annabi Musa? Aha.
إبراهيم الذي وفى.
Da Annabi Ibrahim, abin da ke littafin sa, allazi wafa, wanda Allah ya cika masa shi. Me ke littafin?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah taziru, ba ta ɗauka, waziratun, wata mai ɗaukar nauyi ba ta ɗaukar wuzar ukura, nauyin wata. Aha.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wa an kuma cewa laisa bai zamanto lil insani ga mutum ba illa ma sa'a, bai da komai sai iya abin da ya aikata. Iya in cika ba.
وأن سعيه سوف
Saufa yura. Wa anna kuma lalle sa'ayahu, aikin mutum kadai, saufa yura, shi za a nuna masa, ba zai ga aikin wani ba, aikin sa zai gani.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Aufa, sannan a cika masa da sakamako cikakke. Wannan ya tabbatar da sallar gawa ma in kuka yi kun ɓata lokacin ku. In mutumin nan ya yi imani, ya aikata aiki na ƙwarai, ina Allah ya ce zai kai shi? Ko ku sallah ko kan ku yi, ko ku yi ma addu'a ko kan ku yi, ina Allah zai kai shi?
Aljanna zai kai shi.
In kuma ya mutu yana sabo, Allah ya tsaurin zai sa shi a wuta. Ko ku yi sallah ko kan ku yi, ina Allah zai kai shi?
Zai kai shi.
Wuta. Wani Allah baya saba alƙawarin sa.
To yanzu malam kenan dan mutum ya mutu babu fa'ida ma a yi addu'a Allah masa gafara?
Dama Allah bai taɓa cewa ma a yau mamaci addu'a ba.
In mutum ya mutu Sai abin ne.
Sai abin ne. Mutuwar kawai sai ta zama darasi a gare ni, ni da kai. Shi tasa ta kare, mu kuma yanzu da wani da ya asirin ya mutu, it could happen fa cewa ni da kai ne. So yanzu da mu ne in muka je gaban Allah mu ce masa ne bayan gashi ba mu daina ƙarya ba, ba mu daina shan giya ba, ba mu sai ta zama wa'azi, laifuffukan da muka san muna yi to mu gyara kafin mutuwa ta zo.
To wannan ana so mu je kuma daga sama.
To mu je sama.
Maganar da Allah yake akan shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Eh, ayoyin guda biyu ne. Ta farko tana cikin aya ta a cikin sura ta Nisa'i, sura ta 4, ga sanan daidai kan aya ta 80 ta 48. Allah yake inna Allah
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ɗayar kuma tana can a cikin surar da aya ta 116 ya ce
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ba'ida. Su bi ta 48 ya ce inna Allah, lalle Allah, la ya gafiru, baya gafartawa an yi shirka bihi, a hada shi da wani. Kai shirka, Allah ba zai gafarta maka ba, amma wa ya gafiru, yana gafartawa ma duna zalika, abin da ba shirka ba, liman ya sha'u, ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ya hada Allah da wani, faqad iftara isman azima, hakika ya kirkiri laifi wanda yake babba mai girma. Ta 116 kuma tace inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa an yi shirka bihi, a hada shi da wani, wa yaghfiru, amma na gafara, yana yin gafara ma duna zalika, ga abin da ba hakan ba, liman ya sha'u, ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata mai nisa.
To yanzu malam wannan ayan Waɗannan ayan guda biyu.
Ko waɗannan ayoyin. Eh.
Shin suna magana a mutum nan da yake raye ne ko kuma mutumin da ya mutu? Fahimtar da nake so in kyau.
Shi mutum in ya mutu, in dai ya je da laifi sai wuta.
To.
Kinan ashe ba da wanda ya mutu ake ba.
Okay.
Wanda yake raye shi kansa, wato ma'ana shirka ba ita ce za ka yi Allah ya ma gafara ba. Shirka shine zunubi, saba wa Allah. Abin da ba shirka ba shi kake Allah ya gafarta maka. Kamar me? Su sallah, su azumi, su zakka, waɗannan su ne ma duna zalika, su ne abin da ba shirka ba. Aikin neman gafara shi za ka yi Allah ya maka gafara. Amma shirka aikin tafiya wuta ne, in ka yi shi baka tuba ka mutu wuta za ka. Hatta ita kanta shirkar idan har ka tuba kan ka mutu Allah ya taimaka zai.
Shi ne dama abin da ya sa na yi tambayan.
Eh.
Saboda na san cewa mutum ma shi mushriki ne inda ya tuba ya daina yi, ba Allah baya kallon sa da wannan.
Allah ya taimaka zai. Ashe ka mutu kana yi baka tuba ba shine laifin, Allah ba zai yafe maka ba.
Eh, to ai shine abin da yasa na yi tambayan, na ce kenan ba ka fahimci abin da nake nufi, abin da nake nufi tunda ka ce Allah baya yafe wa mutumin da duk ya tafi da laifi kowane iri ne kenan.
Eh, haka Allah ya faɗa. Ko mu ga ayatu.
Kowane irin laifi, ina zuwa, ina so ka fahimci abin da nake nufi.
Eh. Okay, gaskiya ne.
Saboda ni abin da nake nufi, nake ganin cewa duk mutumin da yake shirka in yau ya tuba ya bar ma Allah, ba a sa shi cikin masu shirka.
Allah ya fi masa zai. Gaskiya ne.
To shine abin da yasa sai nake dan son ƙarin bayani akan wannan din. Kenan duk wani laifi shirka ne kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko duk abu, duk laifin da mutum ya kawai ya zama shirka.
Menene shirka tukun?
Haɗa Allah da wani.
To yanzu kawo mana misalin wani laifi wanda a tunaninka ba shirka ba ne. Ni kuma in nuna maka yadda zai zama shirka.
Kamar yanzu misali in kawo laifin da ba shirka ba ne? To kamar yanzu na yi alƙawari na saba alƙawari.
Kaga wannan baka haɗa Allah da wani ba a iya tunaninmu na da.
Eh.
To yanzu zaka tashi daga wannan. Yayin da kai alƙawari ka saba, da farko waye ya ce a cika alƙawari?
Allah subhanahu wa ta'ala.
To yanzu sai kai alƙawari sai ka ƙi cikawa ka saba. Me isa ka ƙi cika alƙawarin?
Idan na ƙi cikawa kila saboda wasu dalilai da sai na tuba.
Eh, shine ke son mu san dalilan. Kamar misali dalilin.
Eh, kamar yanzu misali na yi alƙawari zan baka abu. A'a, ba na son in sa mantuwa.
A'a. Misali a ce alƙawari kai zaka ba Shamsu ₦1000.
Eh.
Sai daga baya sai ka tuna makilin ɗinka ya kusa ƙarewa.
A nan neme ta ba ban samu ba.
Yawwa. Kenan
Kenan neme ta ban samu ₦1000 da zan bashi. Na ce gobe zan bashi ₦1000.
Yawwa. Kenan yanzu talauci ne.
Sai gobe ban samu ₦1000 ɗin na bashi ba.
To tun a farko ka saba ma Allah domin ka yi alƙawari akan abin da baka da shi. Kuma Allah bai ce kai haka ba. Kaga wannan tsarin wani tsari ne ko kai ka tsara ma kanka ko wani, amma ba tsarin Allah ba ne.
A to shi yanzu shirka ne wannan?
A nace tsari ne dai ko?
Eh.
Kai wa mutum alƙawari bayan baka da shi.
Haka.
Kuma ba tsarin Allah ba ne. Ko?
To ba mamaki yanzu misali ni ma ina nema kuɗi daga wurinka. Kana ji? Sai kai ma alƙawarin gobe, ni ma sai na masa. Sai gobe sai kai ban samu a wurinka, aka samu saɓan daga wurinka. Ya zama na ban bashi ba. Na yi shirka kenan?
Yanzu shi abin da zai gani, ina ruwansa da ni? Ai ba ni masa alƙawari ba.
Ina magana Ni.
Kai wa zai ɗauka ya karya masa alƙawari? Kuma Allah ya ce a cika alƙawari.
Eh.
Ka cika ko baka cika ba?
Ban cika ba.
Wannan dalilin da yasa baka cika ba ko me ya zo sun yi kunnen doki kenan da Allah.
Eh.
Allah ya hana wani abu ya sa ka yi kuma ka yi.
Ya to ai abin da muke duba mu muna tare idan aka ce shirka kamar masu tsafi ko masu tsibbu ko masu Shi wannan Ta yaya to ya zama shi wannan rashin
Ai wannan ma tsibbin ne. Yanzu kai ƙarya ma tsibbi ce. Saboda dole sai ka tarar da wani tsari ka hau wanda ba na Allah ba. To shine ai dama ka haɗa tsarin Allah da tsarin wani ko tsarin kanka. Kai san zuciyarka ma takan iya sa ka karya alƙawari.
Eh, na yadda.
Ta zama shirka ita ma.
Eh, to amma abin da nake duba malam, shi akwai inda Allah ya faɗa cewa idan kuka nisanci manyan laifuka.
In ta ji tanibu ka ba irin matun hawan anu. In kuka nisanci manya-manya abubuwan da aka hana ku, nukaffir an kun sayi atikum, sai mu kankare muku miyagun laifukan wa nudkilkum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga ta mutunci. Ai baka ji an ce saga'ira ba kuma ƙananan laifi.
To wayan nan da ake fa illal lama fa.
Duk su ne dai ai wannan kaba'ir al-ismi wal fawahish illa lamam, waɗanda suka nisanci kaba'ir al-ismi manya-manyan laifuka wal fawahish da abin da Allah baya so. To illa lamama ɗin nan a bani lamama ƙwaya ɗaya wacce Allah yana santa.
Ya to ai misali So sani tunda har akwai manya, duk abin da yake da babba to dole za a samu ƙarami.
Babu. Ba haka ba ne.
To Kawo dalili.
In kawo dalili? A'a, ai kar ka bi ni kai tsaye, sai da dalili.
Sai samu dalili.
Duk abin da yake babba akan iya samun ƙarami, amma wani abin aka ce babba to ba ƙarami kuma.
To kamar yaya?
Kaga Allah ya ce a aya ta 10 cikin sura ta 40, innal ladina, waɗanda yud'auna, ake kiransu, lamaqatul lahi, fushin Allah, akbaru, shi yafi girma, min maqatikum anfusukum, daga fushin da kuke wa kanku, izu tud'auna ila imani, da ake kiran ku zuwa ga imani, fatakfurun, kuke kafircewa. Qalu, suka ce, rabbana amatna sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Zalika, wannan da annahu, saboda yadda al'amari yake, izadu iyallahu, in aka kira Allah wa da wushi kadai, kafartu, sai ku kafirce. Wa in sharaka bihi, in aka hada Allah da wani, tuminu, sai ku ba da gaskiya. Fal hukumu, me kenan? Hukunci, lillahi, na Allah ne, al-aliyu, maɗaukaki, al-kabiru, Shi Allah mai babba ne ko?
Girma.
To akwai Allah ƙarami?
Yawa, to ai wato malam, ai shi
Kaga Allah babba ne, to amma ba Allah ƙarami.
Shi ne ai kalmar girman.
To shi yasa a zunubai ma da Allah ya ce kaba'ira, kuma ba za ka ji saga'ira ba.
Eh, to amma illan lama ɗin nan ni su nake so in sani.
Illan lamamu shine abin da ba zunubi ba, ba abin da Allah bai so ba.
To kamar me?
Shine zargi da ake muku kuna yi, a ta zargin kana yi kuma ba yi kake ba.
To zargi shine illan lama.
Lama fi mana wala yakafuna laumata la'imu, ba sa tsoron wa zargin mai zargi.
To kenan
La uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bi nafsin lawwamati.
To kenan yanzu mutum idan yana duk abin da kake yi, duk wani laifi kenan da mutum yake yi, Allah zai sa shi wuta, kowane iri ne.
In dai ya mutu bai tuba ba.
Kowane iri ne.
In dai ya mutu bai tuba ba. Kwai kuwa.
Ko menene yanzu? To ai duka ina tunanin, ina ganin cewa a zamani na yanzu dukkan mu kowa mai laifi ne misali. To To mafiya yawa misali.
Shi ne mafiya yawa. Yawa, to kuma dama mafiya yawan, to dama mafiya yawan kuma su ne za su shiga wuta, haka Allah ya ce. Yan aljanna kalilan ne. Kaji wata aya a cikin suratul Zukhruf, aya 74.
Saboda shi yanzu muna aya ma yayi laifi shi wannan.
Innal mujrimina.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Sura 43 aya 74. Innal mujrimina. Me kenan?
Shi lalle aka Masu laifi, masu laifi, mai laifi ne.
Masu laifi. Kaga laifin ba a faɗi babba ko ƙarami ba. Sai ce fi azabi jahannama, suna cikin azabar jahannama, kaliduna, permanently, dindindin ba za su fita. Innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Duk wanda yake wa Allah da laifi a wuta za a sashi. Sura 20, suratul Dahi, aya 74.
Kuma fitowa.
Ba fita. Shi sa shi ai kiran nan da muke yi kira ne na jama'a su tuba daga laifukan da suke su daina. Sai ka koma musulmi gaba da baya, duk abin da Allah ya hana baka ko ɗaya, duk abin da ya ce ai kuma kana yi, to sannan ka samu certificate na tafiya aljanna.
To shi ne nake to yanzu kana ganin cewa a wannan zamanin da ake ciki akwai mutumin da shi duk wani abu baya kuskure kenan?
Akwai mutane, a ba kuskure ba, baya saba wa Allah zaka ce.
Baya sa'a Allah.
Ai gaba ɗaya dama mu abin da muke kira akai kenan, a daina zunubi, sai ka koma baka saba wa Allah zaka shiga wuta, ai zaka shiga aljanna.
Kenan duk ma ɗaya kake yi kawai shi kenan.
Yo, ɗayan da kake ina zuwa, me yasa kake yin sa?
Shi ne nake.
Ai ga gurin an zo. Da kai sallah me yasa ka yi ta?
Saboda neman yadda Allah, saboda Allah ne ya maka umarni.
Da ka shan giya me yasa ka ki?
Saboda Allah ya hana.
To ita ƙarya da kai me yasa? Ina girman Allah yake na can da ka ki shan giya kuma ka zo kai ƙarya? Duk ɗaya ne. Ai in har za ka yi ci amana saboda ka ga kuɗi, in har za ka yi ƙarya saboda ka ga kuɗi, in har za ka yi yaudara don ka ga yarinya mai kyau kuma Allah ya hana, to a daidai wannan lokacin Allah bai da girma a gurinka. Da haka dan ga giya ka ce wai tsoron Allah ne hana ka shan giya, wannan kana yaudarar kanka ne. Shi tsoron Allah a zuci in har ya hana ka kai laifi na ɗaya da na biyu da na uku, to har zuwa laifi na 1000 ma ba za ka yi ba inda akwai tsoron Allah a zuciyarka. Abin da muke empowering, muke enriching zuciyar mutane da shi kenan. A cika zuciya da tsoron Allah, ya kasance laifi ba ƙarami ba babba, a bar shi kwata-kwata, mu zama musulmi zalla. Umarnin Allah duk wahalarsa mu rinka yi saboda tsoron Allah.
Alhamdulillah, yanzu malam za mu ɗan dakata nan kuma.
To ba da mu.
Sai wani lokacin Allah ya da.
To Allah ya yarda da mu din. Allah ya ara mana zarafi. Alhaji Haruna kace ko?
Ba a jafa man yawar musu kala zaratin za a tashi.
To a ja din, ka san arama ya mutu. Ja ja. Kai ma aljanna.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى.
To.
ومن يعمل مثقال خيرا يرى.
Kai ta badali.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى.
Faman alƙari aka ce ko idza zul faman duk wanda aya ta sura 99 kenan, ayoyin ƙarshe. Faman duk wanda ya amal ya aikata Misqala zarratin, daidai da ƙwayar zarra, nauyin atom or any subatomic component, khairan, in ta alheri ce, ya rahu, gobe kiyama zai ganta.
Zai gani a kansa.
Wa man haka zalika, shi kuma wanda ya amal yake aikata misqala zarratin, daidai da nauyin ƙwayar zarra, sharran, ta sharri, Allah ya rahu, zai ganta. Wallahi in ya tuba kan ya mutu. Amma in ka tuba sai Allah ya yafi maka duka. Amma matuƙar ka je wa Allah da laifi sai ka gan shi, kuma in dai ka ga wannan laifin ya ka tafi wuta. Da haka muna roƙon Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu iko da ƙwarin gwiwar bauta masa yadda yake so. Allah ya sa mu tuba, mu roƙi Allah gafarar zunuban da muka yi masa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah, ka yafe mana, ka karfafe mu, ka dawwamar da mu akan biyayya gare ka, biyayya irin yadda kake so. To Alhaji Haruna, godiya muke. Salamun alaikum. Allah ba zumunci. Yawa. To a ji shamsi sai abin da Allah ya so. Madalla, salam, yawa yawa.